الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله karatunmu na yau muna cikin Suratul Rum, muna akan aya ta 29. Bisa ga karatun da ya gabata, mun yi bayani ne inda Allah ya ba da misalai na wato bayi waɗanda mutane suka mallaka kuma suna sarrafa bayi ɗin nan. To sai Allah ya ba da misali da kuma tambaya: shin wanda an matsayin ɗa yana mallaki da bayi, yana sarrafa su, kuma bayin nan ba su da iko a kan kansu, shin suna zamo daidai da shi ko su zamo daidai da ɗiya waɗanda aka ma da shi? Da dai sauran misalai waɗanda Allah ya basuwa. To shine bayan Allah ya ba da waɗannan misalai ɗin, ya kakkasa shi kashi-kashi. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da bayani akan wannan aya da karatunmu zai tashi a yau, aya ta 29. Allah ya ce: balittaba alladhina zalamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم.
Na'am.
فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين.
Allah ya ce: balittaba alladhina zalamu ahwa'ahum. A'aha, su waɗanda suka bauta ma wani Allah, su ne mushrikai, ba su da wata hujja, ba su da wani dalili. Balittaba alladhina zalamu, a'aha, waɗannan da na yi shirka, ma'ana suka riƙe wani Allah abin bauta, ba wani dalili da a gare su, ba su da wata hujja, kawai sun bi ahwa'ahum, sun rayukansu, ba su da wata hujja illa sun ransu kawai suke bi, bigairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba na wani littahi wanda Allah ya saukar daga sama, ra'ayi ne kawai suke bi. Allah ya ce: wa man yahdi man adallallah, fa man yahdi man adallallah, wane ne ya isa ya shiryar da wanda Allah ya batar? Waɗannan da na bi son ransu suka kauce mai ilimi, suka bi jahilci, a'a, Allah ne ya riga ya batar da su. To wane ne ya isa ya shiryar da wanda Allah ya batar? Ai la hadiya lahu, ba wani mai iya shiryar da wanda Allah ya batar. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ƙara shiryar da mu. Duk hanyar da za ka bi da dabarar da za ka bi na ka shirya wanda Allah ya batar, ba ka iyawa. Allah ya ce: wa ma lahum min nasirin, sannan ba su da wani wanda zai taimake su, su waɗannan da Allah ya ɓatar, ya kare su daga azaba ta, ba su da wani wanda zai hana su, ya hana Allah ya azabtar da su, ba su da wani mai ceton su. Saboda haka duk wanda Allah ya ɓatar, to bai da wani wanda zai taimake shi ya kare shi daga azaba Allah. Allah ka kare shirye da mu. Mi a gaba.
فأقم وجهك للدين حنيفا. فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله.
Na'am.
ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Bayan Allah maɗaukakin sarki ya ba mu bayanin cewa duk wanda ya bi son rai ne ya ba hujja ta ilimi, to ya ɓace, kuma ba wanda zai iya shirya da wanda Allah ya ɓatar. To sai Allah ya mai da magana ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa gaba ɗaya. Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'aƙim waje haka liddini hanifa, ka tsaye da huskarka ga addini, addinin nan hanifa, mai kauce ma kowace irin ɓanna, shine addinin Musulunci. Shi addinin Musulunci shine hanifa, bai tare da kowane irin fasadi, bai tare da kowane ta'addanci, bai tare da kowane zalunci. Addinin Musulunci kauce mai ya kai. To ka tsaya ga addinin nan da ya kauce ma kowace irin ɓanna, ai ma'ilan ilaihi, wanda ya karkace ma kowace irin fasadi, shine addinin Musulunci. To ka tsarhake addininka, ka tsaye da addininka ga Allah, ka tsaye da huskarka ga Allah. Nan ai akhlis dinaka, Allah yana ce ma Annabi ai ka tsalhake addininka lillahi, ga Allah, anta wa manittaba aka, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da duk wanda ya bi ka, ka tsaye da huskarka ga Allah, ga addinin Allah, addinin nan da bai tare da kowace irin ɓanna. Nan sai Allah ya ce ma Annabi ka tsaye da huskarka, bai ce zuciyarka ba. Me yasa? Saboda duk abin da zuciya ta ƙudurta, to huska shi za ta huskanta. Duk abin da ke cikin zuciya, to shi huska ke bi. Don nan haka, saboda haka anan sai Allah ya magana akan huska. Allah maɗaukakin sarki ya ce wannan addini da Allah ya ce ka tsaya a kai, kai da al'ummarka, fiɗiratan lahi, addini ne na halitta ta Allah, halitta ce ta Allah. Bi ma'ana ai addinin nan addini ne wanda halitta Allah tana karɓar wannan addinin, koko tana tare da wannan addinin, shine addinin Musulunci. Don haka shi addinin Musulunci addini ne na halitta. Duk wanda an ka halitta, duk halittar da Allah ya ta ɗan Adam, to ya halicce ta ne bisa ga ƙa'idodin addinin Musulunci, kuma tana bisa ga wannan aƙida akan halittarta na addinin Musulunci, shine addinin tauhidi na kaɗaita Allah. To ka tsaya wannan addini fiɗiratar lahi, halitta Allah wadda yawa ɗan Adam, bani Adam, akan wanga addini, addini ne na halitta Allah, allati faɗara nasa alaiha, wadda Allah ya halicci mutane a kanta, ai wahiya dinuhu al-islam, shine addinin shi na Musulunci. Duk halitta Allah ya halicce ta bisa ga aƙida da addini na Musulunci. Saboda haka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ku al'umma Annabi, ilzimuha, to ku lizimci wannan aƙidar ta Musulunci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana fassara wannan hadisi, wannan ayat da hadisansa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi wanda aka karbo daga Abi Huraira, Allah ya da aikinsa, Annabi na cewa kullu mauludin, duk wanda an haifa, yuladu alal fitra, ana haihuwar shi akan aƙida ta tauhidi ta Musulunci. Duk wanda ya faɗo duniya, to ya faɗo da aƙida ta Musulunci, ta halitta ta kaɗaita Allah. Wannan mutum ɗan musulmi ne, ko ɗan ba Yahude ne, ko ɗan ba Nasare ne, ko ɗan ba Majuse ne, amma ana haihuwa duk wanda an haifa akan aƙida ta kaɗaita Allah, fitira ta halitta, lahiya lau aka haihuwa ta musulmi. Duk wanda an haihuwa duniya an haihe shi lahiya lau bisa ga Musulunci, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce amma daga baya fa abawahu, Uwaye ne, uwa ta da uba ne, in Yahudawa na, to su za su mai da shi ya ba Yahudi, sai ya kasance ba Yahudi. Ko kuma in Nasarawa ne, ma'ana Kiristoci ne, yunassiranahu, sai su mai sai ba Kiristi, su mai sai Kirista. Ko kuma in ba Majuse ne, masu bautar rana, Majusawa, sai su mai da shi ba Majuse, ma'ana ya zam mai bautar rana ko mai bautar wata, addinin gargajiya. To kowa haka aka haihuwa shi duniya akan fidira. Da baya in uwaye ne musulmi ne, Yahudawa na, sai su mai sai ba Yahudi. In Nasara ne, su mai sai ba Nasari. In Majusawa na, su mai sai ba Majusi. Amma kowa akan wanga aƙida ta musulunci aka haihuwa ta yi. Ba a ce in musulmi na su mai sai musulmi, don dama an haihuwa ne akan aƙidar ta musulunci, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka a wannan ayat sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, waton aƙida ce ta Allah, ma'ana halitta ce ta Allah, allati fataran nasa alaiha, wadda Allah ya halicci mutane a kanta. Saboda haka wannan halitta to kowa ya dawwama gare ta, ma'ana kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka riƙe ta, ka dawwama gare ta da duk magoya bayan ka, al'ummarka. Zalika dinul qayyim. Allah ya ce wancan aƙidar da anka ambata, wannan fitira, dinul qayyim shine addini almustaqim, madaidaici. Babu wani addini wanda miƙaƙƙe daidaitacce sai wannan addini. Shine ai zalika tauhidillah dinul qayyim. Wannan shine addini wato miƙaƙƙe, addini na kaɗaita Allah. Walakin na akatharan nasi, sai dai mahi yawan mutane, kafirai kenan, la ya alamu na ba san wannan ba. Inda sun san haka da ba su yi shirka da Allah ba. Mi gaba?
Munibina ilaihi wattaquhu wa aqimu salata wa la takunu minal mushrikin.
Munibina ilaihi, kuna masu komawa ga Allah da tuba, ma'ana ku koma ga Allah, ku tuba ga Allah. Shine ai munibina ilaihi, kuna masu komawa ga Allah, ai raji'una ilaihi, ku koma zuwa ga Allah, ai bitaubati, da tuba, wal ikhlas, da kadaita Allah da ibada, da bin umarnin Allah, da hannuwa da hana Allah, shine koma ma Allah. Don haka ku koma ma Allah, wattaquhu, sannan ku kiyaye dokoki ne, abinda ya umurce ku ku aikata gwargwadon iko, wanda ya hane ku ku hana iyakacin ƙoƙarinku, ku hannu. Wa aqimus salata, sa'annan ku dawwama ga tsaye da sallah. Wala takunu minal mushrikina, gada ku kasance daga cikin mushrikai, waɗannan da na bi wasu aƙidodi da wasu hanyoyi suka ba addinin gada Allah ya halicce su a kai. Ku musulmi ku riƙe wannan. Kaga bayan Allah maɗaukakin sarki ya nuna muna addinin da an ka halicce mu a kansa, to sai Allah ya ce to mu riƙe wannan addinin, shine addinin musulunci. Ma'ana munibi na ilaihi, mu koma ga Allah, mu yi ta tuba, mu yi ta istighfari. Sannan bayan istighfari da tuba sai jin tsoron Allah, kiyaye dokoki ne, sannan da tsaye da sallah. Allah ce wala takunu minal mushrikina, gada ku kasance daga cikin mushrikai. Waɗanne ne? Waɗanda na hito da wasu dokoki da ƙa'idodi na addini sun ka ba abin da Allah ya shar'anta musu. Sai Allah ya fassara su aya ta gaba. Allah ya ce minal ladina
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا.
Na'am.
كل حزب بما لديهم فرحون.
Allah ya ce gada ku kasance daga cikin mushrikai, minal ladina, gada ku kasance daga cikin waɗancan. Waɗanne ne? Fara nahum, waɗanda na rarrabe addininsu. Ga abin da Allah ya sauka musu a cikin Attaura ko cikin Injila, sai suka dawo suka saki littafin nan da Allah ya saukan musu. Kowa hito da tashi ɗariƙa, ta tashi ƙa'ida ta addini, sun hako masu saɓanin waccan hanyar da Allah ya saukan musu. Su ne Yahudawa, Yahudu da Nasara. To ku al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wala takunu minal mushrikina, gada ku kasance cikin mushrikai, su ne Yahudu da Nasara. Sai Allah ce minal ladhina faraqu dinahum, daga cikin waɗannan da na yi saɓani ga addinin, suka hito da wasu ƙa'idodi da wasu addinai saɓanin littafin da Allah ya saukan musu, da iktilafihim, saboda saɓaninsu, fi ma ya abudunahu, akan abin da suke bauta ma. Wa kanu shiya'an, suka kasance ɗariƙa ɗariƙa ko ƙungiya ƙungiya, kashi kashi kashi. Haka Bani Isra'ila, Yahuda na za mu, wanga cocinsu ƙa'idodin addininsu daban, waɗancan ƙa'idodin addininsu daban, waɗancan ƙa'idodin addininsu daban, waɗancan yadda suke addininsu daban. Allah ce to ku al'umma Annabi Muhammad sallallahu ga ku kasance daga cikin waɗannan. Wa kanu shi'a, suka zama ƙungiya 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 ƙungiya. Kullu hizibin, kowace ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin nan na Yahudu da Nasara, bima ladaihin, da abin da suke da shi na dokokinsu da ƙa'idodinsu da sun ka juya ga littafin Allah da ya saukar, farihun, suna farin ciki da abin nan da suke bi, suna cewa su akan gaskiya, ai su ne daidai, shi suke alfahari da shi. Ai masarurin shine farihun, masarurun, suna masu farin ciki da ta'ajjubi ga abin nan. Ai taraku dinahum, sun ka ba addinin su, allazi umiru bihi, wannan da Allah ya saukan musu da shi. To ko al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gada ku saki Qur'ani, gada ku saki sunna, ku dawo kowa ya bi ka'idodi ka'idodi, ɗariƙoƙi ɗariƙoƙi da ƙungiya ƙungiya. A'a, ku tsaya ga Qur'ani, ku tsaya ga sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyanar da wani hadisi, wanda hadisin nan yana fassara wannan aya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce inna Bani Isra'ila, lalle al'ummar Bani Isra'ila, su ne Yahudawa, iftaraqat ala 71 firqa, sun kasu ƙungiya ƙungiya har ƙungiya 71. Sun ka bar littahi, waɗanda na ƙawata su ɗariƙa, waɗanda na ƙawata su sun ka sa ƙa'idodin addininsu, waɗancan na sa nasu, waɗancan na har sun haka 71, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan wato 70 firka ko wa inna ummati, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummata sataftariqu ala 72 firqa, al'ummata za ta kasu kashi 72, kulluhum finnari, dukkansu 'yan wutana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah ce illa wahida, sai dai ƙungiya guda kawai, guda kawai, illa wahida. Sai sahabbai suka tambayi a wannan ruwaya, wahiyar jama'a, ita ce jama'a, wato ita ce ahlus sunna wa jama'a. Manzo Allah ya ce duk waɗanda na kasance akan abin da nake akai na yau wa ashabi da sahabbaina, su ne ake cewa ahlus sunna wa jama'a, ma'ana masu ɗabbaka sunna da jama'ar da na yarda da su, su ma sun yarda da sunna, suna biye da su, ko da ba su kai ga ɗabbaka sunna ba, amma sun bi sun cika taro, to su aka ce ma ahlus sunna wa jama'a. Manzo Allah ce to ban da su, su ɗaya a guda. To ku diba ya ku al'ummar musulmi, wannan aya tana da ban tsoro kuma akwai wa'azi da yawa a cikinta. Abinda abban tsoronta, yadda Allah maɗaukakin sarki ya yi muna kashe daga al'ummar da na gabata, su ne Yahudu da Nasara. Allah ya muna kashe daga mu kasance cikinsu. Allah ya nuna cewa sun zan mushrikai don sun saki littafin da Allah ya ce. Saboda haka za a ga waɗanda na karanci addinansu ko waɗanda shaƙe su, za a gane su kamar duk gudana, to daban-daban suke. Wani bai iya shiga cocin wani, wani coci ne ganguna akwai kiɗe-kiɗe aka yi ana ta taɓi, wani ko ba a sa mai ganga cikin coci. Wani inda ya ga irin yadda za a zo coci ne a taho da wani marar lahiya, a taho a yi ta bugu a yi ta mi, su ce aljannu suka yi suwa ko kuma magani suka yi.
Da za ka kallaci kallacin ma coci-coci ɗinsu har gane su daban-daban, to haka sun haka su aƙidodinsu daban-daban. To mu ma kaga mu'jiza Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ta za su kasu su ma 72. To yanzu ka diba jama'a yadda kashe-kashe ya taho a cikin musulunci, ɗariƙoƙi suka yi yawa. Ɗo misalin ɗariƙa guda ta Shi'a, ita ma kanta Shi'a ta kasu kashi-kashi. Da za a ga wata abin da wata Shi'a ka yi sai hankalinka ya tashi. Da alhamdulillah yanzu akwai wa'azi da yawa yadda Allah ya kawo mu zamanin ga akwai abubuwan kallo da ɗauko bayanai. Ranar sallar shara inda za ka zo ka yi kallo ka dibi Karbala yadda 'yan Shi'a suke wannan rana, yawmul hazan suke ce mata ko ranar bakin ciki. Za a ga mutum ya taho ya ɗoho gatari ya sara ma kai ne cikin jama'a, kai mutum ya taho yana rawa har yanki jiki ne jini ya wace a tallabai da mota asibiti, wai duk addini na ya kai, mabiyi Annabi Muhammad sallallahu alaihi ne. Ya yanki kai ne jini ya wace. Za a ga wasu kuma sun zo suna rawa suna hira, duk addini na aka yi. To gashi nan mu ma nan Najeriya yanzu misali muna cikin watan Maulid ko watan Rabi'ul Awwal inda yan bid'a ka ta sheƙe aya. To inda za ka ga wani maulidi a ce ma addini na, shi ma kan shi mai yi ne, wallahi ya sa akwai gyara. Irin yadda za a raye-raye ana cashewa ana mi, a ce kuma wai duk addinin Annabi na, haka Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallama. To irin waɗanga abubuwa su ne Ƙur'ani ya muna kashedi. Kowa ya yi ƙoƙari ya tsaya inda Allah ya tsaye sai cikin Ƙur'ani, ya tsaya inda Allah ya tsaye sai cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunnan Annabi. Gada ka wani gakka rudu da komi, itsayinka abin nan da ha karanta ko mallaman sunna so ha karanta ma, to tsaya nan. In ko duk duniya sun ɗo son rai ba su su yi ta tahiya, tunda mi son ran nan za a kai ƙarshe ne, za a haɗu da Allah. Shi kuma Allah alƙawalin da yi alƙur'anin gada wanda ya aiko da alƙur'ani su yawa alƙawali, kuma da su za a hisabi. Babu wani manzo yau duniyar ga sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Babu wani annabi da zai zo duniyar ga da wani addini sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da gare an ruhe manzanci, an ruhe annabci, an ruhe tahowa da wata ibada, an ruhe tahowa da wani addini sai addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi. Duk wanda ya yi addini ba bisa ga yadda Annabi ya ce a yi addini ba, to bai yi addini ba. Don haka mu yi ƙoƙari mu fahimci waɗannan ayoyi kuma mu tsaya a kansu. Mi Allah ya ce gaba, alaramma?
وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه.
Na'am.
ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون.
Bayan wacce aya sai na Allah ya ba mu saƙo game da wasu mutane, kuma bayani game da wasu mutane. Can mun ji muna magana akan masu rarraba addinin su ko, kuma Allah ya muna kashe da gada mu rarraba addini. Duk ƙungiyar da za ka bi duniya in ba ta bisa ga Ƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi ka batta. Ba ƙungiya aka bi ba, Ƙur'ani aka bi da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To bayan Allah ya ƙare wannan bayanin sai da muna bayanin nau'in wasu mutane. Waɗannan mutane lokacin da suke cikin daɗi suna tare da Allah, amma lokacin da suke cikin wahala suna tare da Allah, amma lokacin da daɗi ya taho to kuma sai su ba Allah. Allah ya kare mu. Allah ya ce wa iza massan nasu na wa iza massan nasa, haka shike, wa iza massan nasa, idan wato wata musiba ta sha duru ko idan wata tsanani wata musiba ta shahi wasu mutane da ba su da aƙida, ma'ana waɗanda ba san Allah ba, kafirai, da rabbahum, sai su dawo ma Allah. Cutar nan ta same su talauci ne, babu kokobo, da suna wajaniya ga dukiya ga mi, sai yau talauci ya zo. Allah ya kare mu daga talauci.
Ko suna da lahiya suna walawa, sai yau ciwo ya taho. Ko suna cikin wadata ta ruwan sama, sai yau hori ya zo, gonakinsu na bushe, sun ka rasa ruwa, dabbobinsu na bushe, a gonakinsu na bushe, itacensu na bushe, sun haka dai ga musiba nan ta taho. To wannan lokaci da'awu rabbahum, sai su dawo ma Allah. Can da bai da kuɗi, sai yau ga yana da wata wadata, sai wadatar nan ta abin nan ta gushe, tsanani na taho, da'awu rabbahum. Saboda wannan tsananin da wannan talauci da wannan yunwa, da'awu rabbahum, haka shi Allah ramako, da'awu rabbahum, za su kirai ubangijinsu su yi ta: "Ya Allah, ka yaye muna wannan talauci, Allah ka yaye muna wannan abin nan yunwa, Allah ka yaye muna wannan fari." Munibina ilaihi, suna masu komawa ga Allah, ai raji'ina, suna masu komawa ilaihi ga Allah, duk su koma ga Allah. Kaga an komo ga Allah. Da mulki ne gare su, sai mulkin ya kushe, sun ka dawo cikin talakawa, sai haga can da ba zuwa sallah cikin jam'i, ba zuwa wurin wa'azi, ba zuwa duk al'amarin addini. Amma lokacin da mulkin ne ya kuce, sun ka abubuwa wahala ta dawo, sai haga ai sun dawo ga Allah. Munibina ilaihi, raji'ina ilaihi, sun dawo ma Allah, sun ba kowa, yanzu ka an dawo ma Allah. Allah ce thumma idza azaqnahum azaqahum minhu rahmatan, thumma idza azaqahum minhu rahmatan.
ثم إذا أذاقهم
Sa'annan idan Allah ya ɗanɗana musu rahama, sai Allah ya canza musu. Can da suna cikin fari, ruwan sama babu su, sama babu su, ƙasa, wahala ta sawo kai, sai ranar Allah ya lema wani irin haɗari, gari ya jiƙa ya jiƙe, ni'ima na dawo, wadata ta dawo. Ko kuma suna kwanci asibiti, rashin lahiya, ciwo ya ishe su, sai nan ga lahiya, sun ka walwale. Suna cikin talauci, sai nan Allah ya kawo dukiya, ga su su hawa ga mota, su yi nan, su yi nan, su yi nan, ni'ima Allah ya kawo ta. Can da ana cikin talauci, ko ba su riƙe da mulki, ba su riƙe da gwamnati, sai yau ga su adda gwamnati, su kai nan da mulki, su kai nan, su kai nan, ni'ima ta zo. Allah maɗaukakin sarki, iza fariqum minhum, sai a samu wani jama'a daga cikin masu irin wancan da na shiga wancan halin da Allah ya canza ma, minhum bi rabbihim yushrikun, sai ga su sun dawo ma al'ada su suna shirka da Allah. Wal iyazu billahi. Sun wa Allah sakai ƙwarai ba su yi ba. Can da sun koma ma Allah saboda cuta da musiba da ta zo. To amma lokacin da Allah ya canza musu, ya lilwanta musu, ya ɗanɗana musu rahama ta yi, sai ga su suna shirka da Allah. Ai hazihi adatun nasu ama, wannan mahi yawan mutane ɗabi'a su kenan, in ji malam. Ya da'una Allah, suna roƙon Allah, li yurfa'a anhum ad domin Allah ya ɗauke musu cuta. Ɗabi'an mutane in sun shiga wahala sun fi koma ma Allah. Fa idza kashafahu anhu, lokacin da Allah ya yaye musu wannan musiba, shakaral muminuna, sai muminai su gode ma Allah. Kullu akwai muminai. Wa ada ila shirkihil mushrikuna, su ko mushrikai sai su koma mushrikarsu. Amma lokacin da musiba ta zo, da mushriki da mumini duk gamewa akai, duk Allah za a koma ma. Amma in daɗi ya taho, wadata ta taho, to masu imanin nan za su riƙe imaninsu, amma mushrikai sai su koma shirkarsu. Allah ya kare mu. Allah ce li yakfuru.
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Allah ya ce ya kai mai karatu ko kai mai saurare, saurara, duk waɗanda ha gani da wagga siffa, waɗanda in suna cikin talauci Allah ya ba su duniya, suna dawo ma Allah lokacin talauci. In Allah ya ba su duniya wadata, sai su butulce mai. Ko suna tare da Allah sadda ba su da mulki, lokacin da Allah ya ba su mulki sai su butulce mai. Allah ce to ƙyale su, liyakfuru, Ba su su yi ta kafircin su, bima atainahum, da abin da mun ka ba su, ƙyale su, ai mu na ba su. Wannan tahdidi na Allah ya musu, su su yi ta kafircin nasu. Allah ya ce fatamatta'u ko Allah ya ce ku ji daɗin rayuwar duniya, duk daɗin da za ku ji iyaka ta yi kwanakin duniya, shine tamatta, ai fil hayatid duniya, fi hayatikum duniya, ku ji daɗi a rayuwarku ta duniya, jin daɗin duniyar ne kawai. Fa sawfa ta'lamuna, wallahi amma Allah ce da sannu lokacin da mun ka haɗu za ku gane kun yi kuri. Lokacin da gane kuri na da fa'ida bai da fa'ida. Am anzalna.
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون.
Sai Allah ya maida magana akan masu bautar wani Allah, kamar masu bautar gumuka, ko masu bautar waliyai, ko masu bautar mala'iku, ko masu bautar aljannu, ko masu bautar wato a rana da wata. Sai Allah ya ce tambayi su, am anzalna alaihim sultanan, shin wai mun saukar da wani littahi na wata hujja daga sama cewa a bauta magunki? Mun saukar da wani littahi cewa a bauta ma aljani? Mun saukar da wani littahi cewa a bauta ma mala'ika? Mun saukar mana wani littahi cewa a bauta ma wani annabi ko wani salihi? Fa huwa yatakallam bihi, wanda littafin nan suke karantawa yana magana ne cewa a bauta ma waɗanga abubuwan bauta. Akwai wani littafi? Bi ma'ana babu shi. Shine wa huwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun, wanda ke magana na halasta abotan nan da suke yi. Akwai wani littafi? Bi ma'ana babu shi. Duk wani mai abin bauta da za a bauta mu, to ana bauta mai akan son rai, ba bisa hujja ba, babu wani nissi, babu wani littafi wanda Allah ya saukar. To ibada kuwa ana yin ta ne tare da littafi daga wurin Allah da manzo da Allah ya aiko da wannan littafi, to sannan zai zan addini kuma ya zan ibada. Mi a gaba.
وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Hayo dai Allah ya ci gaba da ba mu bayanin kashe mutane, wasu jama'a waɗanda in sun ka samu rahama, ma'ana Allah ya ba su wani alheri da wani jinƙai, za su zo suna ta farin ciki, suna ta jin daɗi. Amma in sun ka kauce ma Allah, Allah ya musu wa'azi da wata aƙuba, sai su dawo su butulce ma Allah. Allah yana cewa wa idza azaqana nasa, haka ciki ko, idan muka ɗanɗana ma mutane rahama, rahamatan, muka ɗanɗana musu rahama, ai shine ni'imatan, muka ba su wata ni'ima ta rayuwar duniya, farihu biha, sai su yi ta farin ciki da wannan ni'imar da muka ba su. In mulki na Allah ya ba su, sai su yi ta annashuwa, in kuɗi na, in lahiya, in wata wadata, in wani matsayi, farihu biha, sai haka suna ta jin daɗi, suna ta annashuwa, suna ta murna da wannan da matsayin da Allah ya musu, ya ba su. Allah ce wa in tusibhum sayyi'atun, amma idan wani tsanani, wata jaraba ta zo musu ta wahala, ta talauci, ko gushewar mulki, ko gushewar lahiya, ko gushewar wata ni'ima da Allah ya ba su, bima qaddamat aidihim, saboda abin da hannayensu na gabatar. Saboda mi? Abin da hannayensu na gabatar. Ku saurari wannan aya. Allah ce bima qaddamat aidihim, saboda abin da hannayensu ta zo ya jawo musu. Kenan idan Allah ya wa mutane ni'ima, Allah bai anshe wannan ni'imat, Allah bai zagi wannan ni'ima, sai in hannayensu sun aikata abin da Allah zai jaye wannan ni'ima. To sai Allah ya jaye ni'imarsa. Allah ya ce sai ga su lokacin da Allah ya jaye wannan ni'ima ɗin, idahum Yaqnatun, sai ga su suna butulce ma Allah, suna yanke ƙauna ga Allah, suna yanke ƙauna ga Allah. Ai ya aisun, suna yanke ƙauna min rahmatillahi, wato daga rahama Allah. Suna ganin ai wanga abin bai dawowa har abada. Ba haka ya kamata su yi ba. Shi mumini in tsanani ya zo mishi da musiba, me ya kamata yi? Zai kankantar da kai ga Allah, zai dawo ya tuban ma Allah, zai dawo yawa Allah raki, to sai Allah ya canza mai. Amma su kuma arna, ɗabi'arsu sai su yanke ƙauna tsakaninsu da Allah, su ƙara butulcewa, su ƙara yanke alaƙa. Saboda haka duk musibar da muka gani, to hannayenmu na jawo muna ita. Yanzu misali, ba sai an haɗa ma duk wanda a cikin ƙasar ga ta arewacin Najeriya, musamman ga ka ce Sakkwato, ka ce Zamfara, dai yau sai mu lisa Sakkwato, da sai mun lisa Zamfara, Allah ya kare mu, da Naija da Katsina da Kaduna, waɗannan jihohi muna cikin jarabawa. To mu yi ƙoƙari mu tuban mu Allah, mu wa Allah raki, mu tuban mu Allah, mu ƙanƙantar da kai ga Allah, mu ta roƙon Allah ya yaye muna wannan musiba da ta hito cikin al'ummar da kitabu ha Qur'an, littafinta shine Qur'ani, al'ummar da manzonta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, al'ummar da ibadata sallah, azumi, hajji, zakka, al'ummar da zubar da jini yake haramun gare ta. Kai, ba zubar da jini ba, wa wani mutum mugun dibi, ka yi mai mugun dibi, abin da muke ce ma harara ko harara ma, ka harari wani haramun ne cikin wannan al'umma da muke ciki. Ka san shi a ɗan ƙaramin abin da wani ma bai gadi ka hararai, mutum ya biyo ka sa ido duka ɗan abin ga mata na irin wannan ko alama a harara cutarsuwa ne da ido, amma harara to daidai da ita Allah ya haramta. Ya alamu ha'inatul ayun.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Allah ya san mugun dibi, ya harara wani da ka yi, Allah ya riga ya sani, ya san ka cutai, kai bai sani ba, amma shi Allah ya sani da abin da kira zazukata suke nasartawa na alhairi ko na shari, Allah ya riga ya sani. To shin harara ma ta zan laihi ga wannan al'umma? Ita ce wai al'umma ga ita ce yau ake zubar da jinainan mutane, aka iske mutane ba su san hawa ba san shi ba cikin kasuwa, a halbe a kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shin akwai musibar da ta kai wannan duniya? Wanda ya kashe bai san don me ya kashe wancan ba, wanda aka kashe bai san don me aka kashe shi ba, wanda ya zo ya buɗe wuta kasuwa, to akan me ya kashe wanda ya kashe? Bai san ma wanda ya kashe ba, bai san don me ya kashe shi ba. In kuɗi ya zo nema, wani da ya kashe ba mai kuɗin ba ne. In mulki ya zo nema, wani ba mai mulkin ba ne. In wani laihi an kai mai, wani bai yi mai laihin ba. To amma ya zo ya sakan mai bindiga, ya buɗe wuta, ya kashe wanda ya ga dama ya kashe. Jama'a, muna cikin jarabawa. Me ya kamata mu yi? Mu tuban mu Allah, mu kankantar da kai ga Allah, mu gyara tsakaninmu da Allah. Shugabanninmu mu hara gyarawa da sama a gyaro. Na ɗaya, shugabanni, duk taron da za ku yi da abin da za a gaya muku, a ji tsoron Allah, ku kame hannunku daga zalunci, shi za ku hare, sai mu samu canji ga Allah. Duk wani gwamna da wani ɗan majalisa da wani ciyaman da mi, duk abu na zalunci, ku tuban mu Allah, ku ce ba ku koma taɓa shi. Sannan haƙƙin talakawa wanda aga hannunku, to ku sako shi gare su. Ma'aikata da duk wani mai haƙƙe, a sakan mai haƙƙe ne. To in mu ha gyara, sannan a ci gaba da azumi da istighfari, sai Allah ya canza muna. To amma haɗin baki, kamar da wannan aya ta ce, haɗin baki bima qaddamat aidihim, dole sai mun gyara, mun kankantar da kai ga Allah daga sama har ƙasa, har talakawa, hawa, kowa ya gyara, kowa ya istighfari. Sannan a hidda sadaka bayan azumi, kowa ya kama sadaka.
Mai yan uwa ya taimaka musu, mai abokai gajiyayyu, duk kowa ya canza. Wallahi muku sai mu ga kawai Allah ya canza muna. Wannan aya ce ta Qur'ani, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Na'am.
وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له.
Na'am.
وما لهم من دونه من وال.
Tabbas Allah ce inna Allah, lalle Allah, la yugayyiru ma bi qaumin, bai canza mutane halin da sun ka samu kansu, hatta yugayyiru, sai mutane sun tuban ma Allah sun canza, ma bi hatta yugayyiru ma bi anfusihim, halin da rayuwarsu take ciki, kowa ya samu canji. To da an canza sai Allah ya canza. Domin me? Shi Allah bai barin duniya haka nan, kullun sai ya canza. To in muka canza sai Allah ya canza muna. In kuma muka kasa canzawa mu tuban ma Allah, to Allah zai ɗanɗano muna wasu miyagun mutane, Allah ya kare mu, sai ya ɗanɗana muna azaba da su tunda ba mu koma mai ba. Ba haka nan Allah yawa bani Isra'ila ba, lokacin da sun ka zo wucewa Buhuta Nasar, suka zo suka rosa da ɓanna yawa cikin bani Isra'ila, aka zo aka kai musu yaƙi, aka halaka su, kai daidai da masallacin Ƙudus sai da an ka rosa, an ka sare itacensu na dabinai, an ka rosa ginoninsu, an ka wace su, sun ka zan daban-daban, har ya zan mutum uku na tsaya ga wuri ba su da shugaba, sun ka rasa wa zai shugabance su. Domin in bala'i ya kai bala'i ga al'umma, wace su aka yi, su rasa shugaba. Da inda tutar jama'a ta rasa shugabanci ta halaka. Duk al'ummar da ba ta da shugabanci to ta wace. Allah ya kare mu. Saboda haka muke ta wa'azi ga mutanenmu, musamman musulminmu da arewacinmu na Najeriya, duk wanda muke mu yarda da shugabanninmu. Shugabannin nan wanda muke haka suke. To in mun ce gaba ɗaya su ma condemn, to la duk mu yi condemn ɗin kanmu. Kaka ce a kai sarkin musulmin mi ko shugaban wani wa mina, to da saiwa kaga baka da shugaba kenan, baka da wanda zai haɗi madadinka. To duk al'ummar da ta zan ba ta da shugabanci to ta roshi kanta. To haka bani Isra'ila sun ka rosa, Allah ya rosa su, har sun haka ga roƙon Allah ya tsaidan musu basarake wanda za su zan baya gare su tattara. Sun haka ma zuwa inda salihansu da mallamansu, ku roƙan muna Allah ya tsaidan muna wanda za mu yi jihadi bayanai, mu yi yaƙi bayanai, mu bi shi. Sai Allah ya tai musu wa'azi. To yana yiwa a hidda wani ku ce bai yi. To aiko haka ta faru, sai da Allah ya zaɓa musu Ɗaluta, Allah ya zaɓa musu ko.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟
Na'am.
قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا.
Na'am.
فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم.
To.
والله عليم بالظالمين.
Ta Allah rama wannan dogo kissa ta. To.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
Na'am.
قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Saboda ni.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم. والله يؤتي ملكه من يشاء والله.
واسع عليم.
Allahu akbar. Kai duniya, su Bani Isra'ila cikin duniya ba wanda ya kai tsaurin kansu. Sun ka ce ma annabinsu a tsaidan muna da sarkin da za mu yi yaƙi ƙarƙashi ne. Sai ce ai na yiwa an tsaida sarki ku saba ku bi son rayuwarku. To ƙarshe dai Allah ya mai wahayi cewa Allah ya tsaida muku da Ɗaluta, shine shugabanku, malika shine sarki wanda za a yaƙi baya gare. A'a, to ai da nan sai jayayya ta taho kuma suka ce ya kai annabi Allah, ya za a ce Ɗaluta ne a sarkinmu?
ونحن أحق بالملك.
To ai mu ya kamata a ce mu an ka zaɓa. Kai ji wa lura, wanda ya roƙi Allah ya bada mulki, an ba wanda Allah ya ba wanda ya ba, sai suka ce ai su ya kamata mu suna hicincinta. Waɗanga cikin ƙabila kan suna da ƙabiloli, waɗanda ce ai ƙabilan mu ya ka hicincinta a ba mu mulki, waɗanda ce ƙabilan mu. To wasu kuma ce a'a, to a saurara, ai mulki zamanin ga sai mai kuɗi, walan yu'ta sa'atul mulmal, ai ba a bashi dukiya lilwantatta ba, ya wanda bai fi kowa kuɗi ba zai shugabanci?
سعة من
To Allah dai maɗaukakin sarki ya tabbatar da mulki ne don Allah ya haɗa musu yana da quality na shugabanci. Na daidai, Allah maɗaukakin sarki Allah ya zaɓe shi, shi a quality na ɗaya, zaɓen Allah.
وزاده بسطة.
Sannan Allah ya ba shi ilimi, ya hiku duk ilimi, sharaɗi na biyu kenan.
جسم.
Sannan Allah ya ba shi jiki, ƙarhi da lahiya da tsayuwa, ba mai iya karo da shi. Sharaɗin mulki musamman irin na jihadi ya kammala.
Ya kammala. Wallahu yu'ti mulkahu.
Kuma ku sani Allah ka ba da mulki ga wanda ya so. To saboda haka wallahu wasi'un alim, Allah mai lilwanta ne ko masani da wanda yake lilwantawa. A gurguje duk dai wannan yana nuna cewa wato wannan ayat da muka karanta, idan Allah wato ya ba mutane ni'ima, to daga baya Allah ya sonci wannan ni'ima saboda abin da hannayensu na gabatar, to mumine za su koma ma Allah, amma waɗanda an mushrikai sai su yanke ƙauna ga Allah. To nan wa'azi mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan Allah ya jarauce mu da wata musiba, to gada mu yanke ƙauna ga Allah. Gada ka ce kai jama'a, wanga ta'addanci ai bai karewa har abada, ai ga hica an kai can, an kai can. Yanzu yau a waye gari ɗaya sahe yau nan cikin jihar Sokoto ɗai sai inda labari ya zo ma, amma hare-haren da aka yana da yawa. Mu dai can ƙaramar hukumar mulkin mu yau an waye gari da Gidan Tudu cikin dare sun kai da ran maikiya garin nan, yana nan kilomita 1.5 ko ma 2 tsakanin da Mandera, wani ƙauye na nan Gidan Tudu, sun kashe kuma sun kama. Ina ba ladan wurin bayani ya ce ai sun zo wani ƙauye nan Barayin Zaki wurin yau ma a waye gari abin ya zan kamar gobarar daji. Jama'a, me ya kamata mu yi? Mu koma ga Allah ta hanyar istighfari da roƙon Allah da tawali'i da ƙanƙantar da kai ga Allah. Sannan mu canza kuma gabatanmu a canza, mu ɗo matakai, a ɗo matakai. Allah yana cewa wato a cikin littafinsa, wato duk abin da za ka yi, ka yi shawara. Allah ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan bayan ka yi shawara ka ɗo mataki, wa iza azamta fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Saboda haka ana son duk musibar ta taso, musamman ta 'yan ta'adda, a shawarci jama'a, a ɗo matakai, sannan kuma a dogara ga Allah, a yi ta addu'a. Amma ga azanna babu wani ɗaukan mataki. Allah abin da ya kaso ka bi asbabu. Maki in ya hito ma nan gaba ga Sakkwato yau an ka ce ga mayaka can, to so aka yi duk mai ƙarhi da wani matashi kowa a bashi bindiga da makami, sannan a dogara ga Allah, a yi addu'a a tasan musu. Ga a ce to jama'a kowa ya tsaya cikin gari a yi ta addu'a, ga sunan za su shigowa. Ba haka Allah ya ce ba. A'a, mu tahi tsaye sannan mu dogara ga Allah. A bi asbabu, shine asbab. Kamar a saukar da ruwan sama, ka ce kai ai wallahi duk abin da Allah ya ci san samu akai, kowa na can wurin shikka, kai ka zauna gida kai kwanciya, ka ce to duk abin da Allah ya kaddarto a shi mutum ka samu. To kai tauhidi irin na zandiƙai. A'a, tashi ɗauki abin shuka ka shuka ka gyara, sannan fa tawakkal Allah, ka dogara ga Allah. Haka wurin kasuwanci, zuba abin kasuwancinka, Ka buɗe shago ga ka ce to ina nan kwance, an buɗe kasuwa, kai ni yau ban zuwa, kai na ban zuwa, duk dai abin da Allah ci san samu ni kai. A'a, ka yi tauhidi irin na zandiƙai. A'a, zo buɗe shagonka, ka sa abin saisuwarka, fa tawakkal ala Allah, sai ka dogara ga Allah. Shine aqidar da ake so ta musulunci. Don haka muna ƙara nasiha daga shugabanninmu da mu kanmu, mu yi ƙoƙari mu ci gaba da roƙon Allah maɗaukakin sarki. Kuma duk wanda adda wani taimako da zai basuwa ga wanga al'amari na maganin wannan al'amari, da na asiri da na ɓoye, kowa ya ba da gudunmawa ta yi ga mahukunta. Muna roƙon Allah ya kawo muna ƙarshen wannan musiba. Allah ka yaye muna wannan bala'i. A yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin mu yi addu'a. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Ya Allah, muna roƙonka wannan musiba da muke ciki a jihar Sokoto da garuruwanmu da ƙauyukanmu, Allah ka yi muna maganinta. Allah, wannan ta'addanci na zubar da jinainan mutane, ya Allah, ka yi mu sanin waɗanda ke wannan aikin. Allah, kai kai muna magani. Allah, muna roƙonka wannan bala'i, Allah ka yi muna sauƙi ne. Allah ka yaye muna shi gaba ɗaya, ya Allah. Ya Allah, ‘yan uwanmu da an haka shi a garin Gwaranyo, wannan mummunan hari, wannan mummunan haɗari, wanda daidai da Turawa ƙasashen waje suna ta aiku saƙo, suna tausaya ga wanga bala'i. Kadiba Bature ya turo ma shugaban ƙasar Najeriya jaje da jin tausayi yadda an haka shi bayan Allah, waɗanda ma addinin mu daban, al'adar mu daban da su. Wannan musiba ta yi yawa. Ya Allah, muna kai kuka gare ka. Allah, muna tawaddu'i gare ka, muna kankantar da kai gare ka. Ya Allah, bayan ka muke. Allah, kai ka halicce mu. Allah, kai ka jarabce mu da wannan musiba saboda ayyukan da mun ka aikata, wawayen mu na aikata. Ya Allah, ka yahe muna. Allah, ka yahe muna. Allah, ka yahe muna. Allah, ka ba mu zama lahiya a gidajenmu da garuruwanmu da kasunnayinmu da ko'ina inda mun ka samu kanmu. Allah, ka zannar da mu lahiya. Allah, masu wannan ta'addanci, Allah, in suna da rabon shirya, ka yi mu sani, Allah ka shiryar da su, su dawo mu hanya su tuba. Allah, idan ba su da wannan aƙida ba kai niyyar shiryar da su ba, Allah ka yi muna maganin su. Allah, ba wanda ya buwaye ka. Allah, ka yi maganin su Fir'auna. Allah, ka yi maganin Ƙaruna. Allah, ka yi maganin Namaruzu. Allah, duk wani kangararre, Allah, kai ka gama da shi. Allah, waɗannan bayin ba su buwaye ka ba. Ya Allah, mun kai kuka gare ka. Allah, mun kai roƙe gare ka. Allah, mun roƙe ka. Allah, kai ne abin roƙo. Allah, ba mu da kowa, ba mu da komi, ba mu da ƙarhi, ba mu da dabara sai gare ka, ya Allah. Ba mu da ƙarhi, ba mu da dabara sai gare ka, ya Allah. Ba mu da wani wanda zai yaye muna wanga bala'i sai kai, ya Allah. Allah, mun dogara gare ka. Allah, mun kaɗaita ka. Allah, mun yarda da kai. Allah, kai ne mahaliccinmu. Allah, rayuwarmu da numfashinmu gare ka yake, ya Allah. Allah, muna roƙo ka. Allah, muna dogara gare ka. Allah, muna tawassali da sunannakinka masu kyau, ya Allah. Allah, ka yaye muna wannan musiba. Allah, ka yaye muna wannan musiba a jihar mu ta Sokoto da Zamfara da Katsina da Neja da Kaduna da dukkan arewacin Najeriya da Maiduguri, duk inda dai wani ta'addanci yake ƙasar ga. Allah, muna roƙonka, Allah ka yaye muna shi. Allah, yadda wannan ƙasa take ƙasar musulunci, ƙasar addini, ƙasar kaɗaita ka, ƙasar bauta maka, Allah, yadda muke da sunan zama lahiya a tarihin wannan ƙasa, Allah ka maidan muna wannan suna da wannan hali he da yadda ake da, ya Allah. Allah ka lilwanta muna, Allah ka arzuta mu, Allah ka ɗauke muna wahala ta duniya da ta lahira. Allah, 'yan kasuwanmu da na karu, Allah ka maidan musu da jarinsu. Masu kasuwanci wanda ba su karu ba, Allah ka ɗora su. Allah, matasanmu da ba su da aikin yi, Allah ka yi musu hanyoyin samun aikin yi. Waɗanda an makaranta, Allah ka ba su ikon cin jarabawa, ya Allah. Waɗanda ba su da jari, Allah ka ba su. Ya Allah, ka zaunar da mu lahiya. Iyayenmu da hakkar ba, Allah ka gafarta musu. Waɗanda an rayu, Allah ya sa mu gama lahiya da su. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka sa mu gama lahiya. Idan suka mu ta zo, Allah ya sa mu ƙare muna musulmi. Bi hurmati Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-wahid ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.